Haka ya shiga cikin bala'i wanda ya zama dalilin ƙarshen rayuwarsa. Alƙalancin nan fa ɗaukaka ne ko? Muƙami ne, daraja ce zai samu. Amma me yasa al'imamu Abu Hanifa ya gwammaci a masa bulala akan ya karɓi alƙalanci, ya gwammaci ya rabu da duniya akan ya karɓi wannan muƙami? In ka duba littafin tarihi na Ibn al-Jauzi al-Muntazim a mujalladi na 8 shafi na 144, wanda hatta shugaban da ake kiransa al-Mansur ya yi ƙoƙarin ya naɗa al'imam Abu Hanifa akan alƙalanci bayan Ibn Hubaira zamaninsa ya wuce. Al'imam Abu Hanifa ya ƙi, ya rantse ba zai yi ba, wannan shugaba ya rantse, shi kuwa sai ya yi. Haka aka dinga jayayya a tsakani, kuma ba shi kaɗai ba ne. In ka duba at-Talkhisul Habir fi takhrij ahadith ar-Rafi al-Kabir, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, Kitabul Qada, babu adabil qada, hadisi na 2570, ya ba da misali da wasu malamai. Ibn Hajar al-Asqalani a littafinsa yana cewa lamma mata Abdurrahman ibn Uzaina, lokacin da Abdurrahman bin Uzaina ya rasu, zakara Abu Qilaba shine wanda za a ba wa alƙalanci. Labari ya iso ga wannan malami, faharaba ila Sham, ya tara kayansa ya ƙaura ya bar ƙasan. Sufiyanu Sauri, babban malami, da ya ji labari za a ba shi alƙalanci, shi ma ya hijira kamar al'imamu Abu Hanifa. Idan ka duba Tarihul Baghdad, littafin Al-Khatib, yana tarjama ta wannan malami Sufiyanu Sauri, annahu dakhala ala al-Mahdi, lokacin da al-Mahdi shine shugaba na musulmai a wannan lokaci, ya kira wa Sufiyanu Sauri. Sufiyanu Sauri ya shigo fada, da ya ji labarin cewa ai alƙalanci za a naɗa shi, sai ya nuna cewa ai ya samu rashin lafiya na taɓin hankali a fadan wannan shugaban. Raja'ala yamsahul bisa, ya shigo fadan wannan shugaba al-Mahdi da nufin za a naɗa shi alƙalanci. Da ya gane haka sai ya nuna ai ya haukace, sai ya kama shimfiɗan wannan shugaba yana cewa kai, ma ahsana bisatakum haza, wannan darduma da kyau yake, nawa kuka saya, a ina kuka saya? Ka faɗa wa shugaban duniya haka? Aka ce kai, wannan ko yana da hankali tsohon nan, sai ya taɓu. Can da ya fahimci dai sun fara kyamarsa, sai ya ce to ina jin fitsari. Haka ba shi dama ya fita daga nan ya bar garin. Shine mawaki yake cewa taharrara Sufyanu fa farra bidinihi wa amsha sharikun mursidan lidarahimi. Sufyanu Sauri ya gudu saboda tsira da addininsa, amma Shariku fa saboda kwaɗayin sulalla ya karɓi alƙalanci. Labarin al'imam Abu Hanifa yana littafin al'imam al-Baihaqi a Sunan al-Kubra, ya ba da labari a kansa. Yana cewa lamma mata Sawaru qadil Basra da'a Abu Ja'farin Aba Hanifa. Lokacin da alƙalin Basra ya rasu, ana kiransa Sawar, sai shugaba na wannan lokaci shine Abu Ja'far Mansur ya kira al-Imam Abu Hanifa, ya ce masa inna Sawar qad mata, alƙalinmu ya rasu, wa innahu la budda lil misri min qadin, dole dai a samu alƙali ma birni kamar wannan. Faqbal al qada, ka karɓa alƙalancin nan, faqad wallaituka qada al Basra, na naɗa ka kai ne alƙalin wannan birni. Al-Imam Abu Hanifa ya rantse da Allah ya ce ban karɓa. Haka shi ma al-Imam Shafi'i. Duk wannan labari yana cikin littafin Ibn Hajar al-Asqalani at-Talkhis al-Habir. Yana cewa al-Imam Shafi'i shi ma halifa da ake kiran ar-Rashid ya nemi ya naɗa shi alƙalanci, falam yujibhu albatta, ya ki amsa ma wannan shugaban. To kaga kenan hatta abin da ya samu daraja a addini, don matsala ta alƙalanci matsala ce da take da girma. Malamai masu addini na zamanin farko gudunsa suke, malamai gudunsa suke.
Kuma duk abin da aka ce ma shugabanci ne, haɗari ne gare shi, kuma koda wannan shugabanci na addini ne. Saboda cikin malama akwai wanda burinsa shine ya yi amfani da wannan mukami saboda cimma duniya. Akwai hadisin da ya zo a littafin al-Musnadul Imami Ahmad da Sahihu Ibn Hibban, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahabba duniyahu adarra bi akhiratihi. Duk wanda ya so duniya to yana cutar da lahira. Wato kishiyoyi ne ba su haɗuwa. Duk wanda ke son duniya to ko ya so ko ya ki yana cutar da lahiransa. Ƙa'ida ne. Wa man ahabba akhiratahu, wanda ya so lahira, abarra bi duniyahu, to dole sai ya cutar da duniya. Don haka manzon Allah ya ce, fa'asiru ma yabqa ala ma yafna. Ku fifita abin da zai tabbata zai wanzu akan abin da zai ƙare. Me ake nufi? Ku fifita rayuwa ta lahira akan rayuwa ta duniya. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3244. Kaga kenan duk wanda son duniya ya shiga zuciyarsa, to babu makawa lahirarsa tana samun cutuwa. Duk wanda ya fifita son lahira, to dole a samu duniyarsa kuwa sai ta cutu. Ka'ida ne. Wannan dalili yasa malamai suke hattara abin da duk zai kusantar da su ga samun duniya nan da nan, wanda ko shine mukami. Akwai hadisin Al-Hasan al-Basri wanda yake ba da labarin Ubaidullah bin Ziyad. Ubaidullah bin Ziyad wato yana daga cikin shugabanni da aka yi a zamanin da ya taho wajen Ma'aqil bin Yasar al-Muzani lokacin yana rashin lafiya, wanda rashin lafiyan shine na ajalinsa. Lokacin da wannan gwamna ya shigo wajen Ma'aqil bin Yasar, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana kwance ciwon ajali, sai Ma'aqil ya ce masa, inni muhaddisuka bi hadisin, zan baka labarin wani hadisi. Sami'tuhu min Rasulillah, na ji wannan hadisi daga manzon Allah. Law alimtu anni hayyun ma haddastuka, inda na san zan rayu zan tashi daga wannan ciwon da ba zan baka labarin hadisin nan ba. Saboda shi wannan shugaba ya shahara da rashin adalci. Inda zai gaya masa wannan hadisin yana da lafiya, babu shakka wannan gwamna zai cutar da shi. Saboda haka shi wannan sahabi ya gaya masa lokacin da ya tabbata ciwon da yake ciki ba zai tashi ba, bisa dukkan alamu wannan ciwo na ajali ne. Ya ce masa, inda na sani zan tashi da rai zan warke daga wannan ciwon ba zan gaya maka ba, amma saboda bisa dukkan alamu wannan shine ciwon ajali na, shi yasa zan gaya maka abin da duk za ka yi sai ka yi. Ce na ji Annabi yana cewa, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya, babu wani bawan da Allah zai bashi amanar talakawa, ya mutu yauma ya mutu gashan ra'iyatihi, har ya bar duniya, a ranar da ya bar duniya akwai tabbacin ya cuci talakawansa komi kankanta. Manzon Allah ya ce, illa harrama Allahu alaihi aljanna, wannan mutumin Allah ya haramta masa shiga gidan aljanna. Duk wani shugaba da ya cuci talakawa, duk wanda Allah ya bashi amana, amana ta jama'a a hannunsa, yastar'ihi Allahu ra'iyya, ya kai ga mutuwa ya ci wannan amana, wannan mutumin shi da aljanna sun yi bankwana, in ji manzon Allah. Wallahi bai gaya mar ba sai da ya tabbata wannan ciwo na ajali ne. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu istihqaqil wali al-gashi li ra'iyatihi nar, hadisi na 142. To kaga kenan wanda zai karɓi shugabanci babu shakka fitina ce babba take gabansa. Manzon Allah ya ce duk wanda ya mutu ya cuci talaka, wannan mutumin Allah ya haramta masa aljanna. A wannan babi, saboda haka malamai suke gudun abin da duk zai danganci haka. Haraba min tawallil qada kasir min ulama fil madi. Malamai da dama sun guji alƙalanci saboda me? Saboda tsoron haɗarin da ke tattare da shugabanci. Duk da cewa Matsayi na alƙalanci matsayi ne wanda ke da darajar gaske. Matsayin alƙalanci yana da daraja. Babu wani shugabanci a musulunci wanda martabansa ya kai na alƙalanci. Babu wannan matsayi wanda malamai sun yi rubuce-rubuce akwai Sheikh Muhammad Al-Khadimi yana da littafi Sharhu Tariqati Muhammadiyya wa Shari'atin Nabawiyya. A farkon mujallar na biyu yana cewa ilmul qada'i min ajallil ulumi qadran. Ilimin alƙalanci ya ɗara dukkan wani ilimi girma daga cikin ilimin da ɗan adam zai samu a duniya, matuƙar ba tauhidi ba ne. Wa a'azzaha makanan wa asharafaha zikiran. Idan ana maganar ilimin da ya fi daraja, dole a sanya na alƙalanci, li'annahu maqamun aliyyin wa mansabun nabawiyyin. Ainihi matsayin annabawan Allah ne. Asali wato aikin alƙalanci aiki ne na annabawan Allah, saboda a dalilinsa duniya ta zauna lafiya. A dalilin alƙalanci ake tsare jinin mutane, a dalilin alƙalanci ake ƙulla auratayya, ake kare hakkokin jama'a masu rauni, a kwato hakkokin waɗanda aka zalunta. Wal mu'amalat yu'lam ma yajuzu minha wa yahrumu wa yukrahu wa yundab. Ta alƙalanci ake tsare dokokin Allah ta wajen mu'amala. Abinda zai gwada maka cewa alƙalanci yana da daraja, wato shine cewar Allah subhanahu wa ta'ala, wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harsi idh nafashat fihi ganamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Wanda wannan aya tana nuna cewa alƙalanci ilimi ne mai daraja wanda Allah Maɗaukaki ya bayani a kansa a cikin Alƙur'ani. Allah yana nuna daga cikin falala da ya ma ɗan adam akwai falalar da aka yi ma Annabi Dawud da ɗansa Annabi Suleiman, shine an ba su ilimi. Ilimin me? Ilimin raba gardama tsakanin mutane, shine ilimi na alƙalanci, wanda ba safai akan samu Allah Maɗaukaki ya haɗa ni'iman nan ta ilimi ga uba kuma ya ba ma ɗa ba. Allah Maɗaukaki ya ba mu Annabi Dawud, ya ba mu Annabi Suleiman, wato shugabanci da ilimi na raba gardama a tsakanin mutane, wanda ba su kaɗai ba. Babu shakka daga baya Allah Maɗaukaki ya yi irin wannan kyauta ga mutane da yawa. Allah Maɗaukaki ya ba mu uba ilimi na hukunci kuma ya ba mu ɗa wannan ilimi. Amma wannan aya tana mana ishara da cewa ilimi na alƙalanci yana da kima. Irin wannan misali ya auku zamanin Sayyiduna Ali, Allah ya ƙara masa yarda. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo labarin a littafinsa a Turuqul Hukumiyya, yana mujallar na farko shafi na 82. Ya ba da labari ya ce annahu utiya bi rajulin, an taho ga Sayyiduna Ali, an taho ga Sayyiduna Ali da wani mutum, wujida fi harbatin biyadihi sikinun mutalattikha bidamin. Wani mutum aka kawo ma Sayyiduna Ali a fadansa, mutumin a hannunsa akwai wuka, wannan wuka tana da jini. Sannan wa baina yadayhi qatilun, an same shi ne da wuka a hannunsa, wukan da jini a gabansa kuma ga wani mutum an kashe, ya tashakhatu fi damihi, wannan mutumin yana wato ƙoƙarin mutuwa, ga wannan kuma yana tsaye a kansa da wuka a hannunsa. Lokacin da aka kawo wannan mutumin gaban Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya tambaye shi, faqala sai ya ce ana qataltuhu, ni na kashe wannan mutumin. Faqala sai Sayyidina Ali ya ce izhabu bihi faqtuluhu, ku je ku kashe wannan mutumin. Tunda ya tabbatar da cewa shi ya kashe wancan. Falamma zuhiba bihi, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce lokacin da aka tafi da wannan mutumin za a kashe, aqbala rajulun musri'an, sai ga wani mutum ya taho yana gudu yana sauri. Faqala sai ce ya qaumu, ya ku jama'a, la ta'jalu, kar ku yi garaje, kar ku yi garaje. Sai suka saurara. Rudduhu ila Ali, ku maida wannan mutumin zuwa ga Sayyidina Ali. Faraduhu, suka maido shi. Da suka maido da wannan mutumin zuwa ga Sayyidina Ali, ga wanda ya ce kar a kashe shi. Faƙalar rajul, sai wannan mutumin ya ce ya amiral mu'minin, ya kai shugaban masu imani, ma hadha sahibuhu, wannan mutumin da za a kashe ba shi ya kisa ba, ana qataltuhu, ni na kashe wancan mutumin.
Faqala Aliyu lil awwal, Sayyidina Ali ya tambayi shi wancan mutumi na farko wanda aka same shi da wuka a hannunsa akan wannan mutumi da aka kashe jina-jina. Ya ce masa, ma hamalaka ala an qulta ana qatiluhu, me yasa kace kai ka kashe wannan mutumi, walam taqtulhu, alhali ba kai ba ne? Qala, sai ya ce, ya amiral mu'minin, ya kai shugaban masu imani, wa ma astati wa an asna'a, me ya kamata in yi? Barin baka labari, in ji wannan mutumi. Ya ce wa kad waqafa, abin da ke faruwa shine waqafa al-asasu ala ar-rajuli yatashakhatu fi damihi wa ana waqifun wa fi yadi sikinun. An same ni ga wani mutum an kashe shi da wuka, gashi nan jina-jina, sannan ni kuma an same ni a kan wannan mutumin ina tsaye da wuka a hannuna, wukan nan da jini, wa fiha asarud dami wa qad ukhiztu fi harba, sannan an same ni a cikin kufayi, wato wuri ne wanda ke killace inda babu jama'a. Shin kana ganin akwai kalmar da zan faɗa wani ya saurare ni? Ga mutum a kwance ya mutu jina-jina, ga ni a tsaye a kansa da wuka a hannuna, waye zan ce ba ni ne na kashe wannan mutumin bai yarda? Fa khiftu Allah ya kubala minni, na ji tsoron ko na faɗa ma ba za a karɓi magana ta ba. Wa an yakuna qasama, don ƙarshen ta dai a kira waɗannan dangin sa su zo mutum 50 a yi rantsuwa, shikenan abin da shari'a ta yi tanadi. Fa ataraftu bima lam asna, wannan dalili yasa na ce ni na kashe shi alhali ba ni ba ne. Wahtasabtu nafsi inda Allah, saboda me? Na tabbata ba ni da mafita, wato ya shiga tsaka mai wuya, don haka ya bar al'amarinsa ga Allah, Allah shi zai mai sakayya a ranar tashin kiyama. Sayyidina Ali ya ce, bi isa ma sana'ata, tir da abin da ka aikata, wannan hukunci ba daidai ba ne. Mutumin da bai aikata abu ba bai kamata ya yarda cewa ya aikata ba, ko da a ce ya shiga irin wannan matsi irin wanda ka samu kanka. Fa kai fa kana hadisuka, kai kuma fa wanda ka ce kar a kashe wannan mutumi, kuma ka ce kai ne ka kashe shi, ba mu labari. Kala sai ya ce, inni rajulun qasabun, ni mahauci ne, ni mahauci ne. Na'am, shi wannan mutumin da ya kisa din kai shi ne yake ba da labari. Sai na Ali yake tambayan sa, to ba mu labari yanda aka yi wuka ke hannunka? Sai ya ce ni mahauci ne. Wato asalin labari na abin da yasa aka samu wuka a hannuna jina jina, saboda sana'a ta fawa. Kharajtu ila hanuti fil galasi, gari na wayewa da duru-duru na fita zuwa shagona. Ina zuwa fa zabahtu baqaratan wa salahtuha, na yanka saniya na feɗe saboda in yi ƙoƙari in gyara naman kafin jama'a gari ya waye, mutane su zo nema su samu an riga an shirya. Fa bainama ana aslahuha, lokacin da nake fiɗan wannan saniya, wa sikinu fi yadi, ga wuka a hannuna, a khazanil bawl, sai fitsari ya dame ni. Fa ataitu khariba, shine sai na tafi wannan kufayi, akwai wannan tsohon gini na zaga bayansa, kanat bi qurbi, yana kusa da inda shagona yake. Fa dakhaltuha, na shiga. Fa qabaitu hajati, na biya buƙata na, na yi fitsari. Wa uttu uridu hanuti, sai na dawo ga wuka a hannuna, na doshi shagona. Fa idza ana bi hadha maktul, ashe wucewa na kafin in dawo an kashe wani mutum. Ina dawowa sai ga mutum a gabana yana juye-juye cikin jini, bai ma gama mutuwa ba. Fara'a ni amruhu, al'amarinsa sai ya razana ni. Sai na tsaya ina kallo ko akwai abin da zan iya yi na taimakonsa, ga kuma wuka a hannuna, wukan nan da jini a jikinsa. Falam ash'ur, ina ta tunanin me ya kamata in yi in taimaka ma wannan da ke kwance, illa bi ashabika, sai ga dogare nan a kaina, waqafu alai, ga dogare sun tsaya kaina. Fa aka zuni, suka kama ni. Mutane duk inda za mu wuce ga wuka a hannuna sai a ce haza qatala haza, wane ya kashe wane, magana ta kare. Malahu qatilin suwahu. Fa aiqantu annaka la tatruk qawlahum liqawli, ni na tabbata cewa da wuya ka ɗauki magana ta ka bar maganar jama'a ɗin nan waɗanda ke ba da shaida cewa ni na yi kisa, da kuma waɗannan dogarai da suka same ni. Fa ataraftu bima lam ajinhu, shi yasa na yi ikirari da laifin da ban yi ba. Fa qala Ali, sai Sayyidina Ali ya ce ma wancan mutum na biyu, ya ce to ba mu labari. Fa qala fa anta kaifa kanat qissatuka? Fa qala agwani iblisun, ya ce ya amiral mu'minin, Iblis shi ya ruɗe ni, dan babu shakka ne na kashe wancan mutumi. Iblis ya ruɗe ni, wannan mutumin mai dukiya ne. Fa qataltu rajula tama'an fi malihi, na kashe mutumin saboda fatan, saboda kwaɗayin in samu dukiyarsa.
Na kashe shi kenan, sun masami ita hissal asas, sai na ji motsi. Jin motsin nan da na yi, sai na gudu na raɓe. Fa kharajtu min al-harba wastaqbaltu hadha al-qasab ala al-hali allati wasafa. Ina buya sai ga wannan mahauci kuma ya hito, ya gama fitsarinsa, ga wuka a hannunsa, ya tsaya kan wannan mutumin. To shi wannan da na kashe da tunanin in samu kuɗi, ba ma kuɗin. Ga kuma wannan mutumin an kama shi, ba shi ya kisa ba, kuma sana'arsa yake. Tunanin haɗuwata da Allah, wannan ya sa na yi nadama kafin a kashe mutumin nan, na tabbatar ni ne na yi kisa. Wannan dalili ya sa na kawo kaina gabanka. Sai Ali ya ce to, sai ya dubi ɗansa Alhassan, jikan Annabi Muhammad. Alhassan yana zaune kusa da shi, sai ya ce mal hukumu fi haza? Yanzu kai za ka yanke wannan hukunci. Wane hukunci za ka yi game da wanda ya yi kisa ɗin nan? Mai hukuncinsa? Tun daga shi yanzu ya yi ikirari shi ya yi kisa. Mun ji wancan na farko Allah ya tseratar da shi, amma wannan na biyu da ya tabbatar shi ya yi kisa, mai hukuncinsa? Sai Alhassan bin Ali ya ce in kana qad qatala nafsan, to ai da ya kashe wani rai, sai kuma mu duba yanzu fa faqad ahaya nafsan, ya raya wani rai. Ya kashe wani rai nan take kuma ya raya wani rai. Kuma ga abin da Allah ya faɗa a suratul Ma'ida aya ta 32, wa man ahayaha fa ka'annama ahayan nasa jami'a. Wanda ya raya rai guda ɗaya kamar ya raya duniya ne gaba ɗayanta. Sai Tuna Ali ya ce kana nufin kenan yanzu ladansa ya rushe wancan zunubinsa? Ya ce ƙwarai kuwa. Fakalla anhu, sai ya ce kai tafi abinka. Wa akhraja diyatal qatil, ya ciro diyar wanda aka kashe din min baitul mal, ya biya dangin wannan, ya ƙyale suka tafi. Ibn al-Qayyim ya kawo wannan labari a littafinsa saboda ya nuna muhimmancin alƙalanci na ƙwarai da kuma adalcin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a ciki. Duk da haka Ibn al-Qayyim yana ta'aliki ma wannan kisa, yana cewa haza wa in waqa sulhan bi ridal awliya fala ishkal. Ba mu san yanda al'amari ya ƙare ba, amma idan akwai sulhu ne da aka yi da ainihin dangin mamaci, to babu mushkila kenan. Amma idan babu sulhu, to babu shakka akwai gyara game da wannan hukunci din. Ibn al-Qayyim yana cewa saboda duk mutumin da ya ikirari da laifinsa, to kisasi ya zama dole a kansa, la yasqutu bizalika. Dole kenan sai an danka shi ga dangin wanda aka kashe, idan sun ga dama su yafe, in ko sun ga dama wato a kashe shi shi ma. Walam yujid ma yusqituhu fa ta'ayyana istifa'uhu. Amma tunda labarin yanda ya zo kenan, ana kaddara cewa dangin waɗannan dangin wanda aka kashe ɗin da alamar wato sun yarda da wannan hukunci da Alhassan bin Ali, jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na alƙalanci, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullah bin Mas'ud ya rawaito, yana cewa la hasada illa fisnataini, babu hasadan da ke inganta, babu hasada mai kyau, sai dai hasada da aka yi game da mutane guda biyu, abubuwa guda biyu. Na farko, rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasallatahu ala halakatihi fil haqqi. Wannan mutumin Allah ya bashi damar hallaka dukiyan nan gaba ɗaya ta wajen taimakon addinin Allah. Mutumin da Allah ya bashi dukiya kuma wannan dukiya gaba ɗayanta ya sadaukar da ita ma addinin Allah, abu ne mai wahala. Mutumin da Allah zai bashi dukiya kuma ya bashi damar wato batar da wannan dukiya ta hanyar taimakon addininsa, ta addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumi yana da kyau a yi hasada shi. Na biyu, rajulun atahu Allahu hikima, mutumin da Allah ya bashi hikima, basira, fa huwa yaqdi biha, yana alƙalanci da wannan hikima, wa yu'allimuha, yana karantar da mutane. Wannan yasa malamai suke cewa ashe alƙalanci yana daga cikin wato ayyuka mafi daraja a sunnar Annabi Muhammad, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta ma hassada, kalma ta hassada, wato kai burin ka samu irin wannan hali na mutumin da Allah Maɗaukaki ya bashi hikima kuma yana aiki da wannan hikima ta wajen tsayar da gaskiya. Don haka yasa malamai suke magana akan falala na alƙalanci, kamar Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, Kitabul Qada, mujallad na 11, shafi na 376, wa fihi fadlun azimun. Ibn al-Qayyim ya ce alƙalanci yana da falala mai girman gaske liman qawiya alal qiyam bihi, ga wanda Allah ya bashi ikon iya tsayuwa da alƙalanci din, akwai falala. Saboda me? Saboda aikin annabawan Allah ne, kuma a dalilin alƙalanci duniya take tsaye. Don da babu alƙalanci, babu shakka da Allah ya tada duniya. Saboda alƙalanci shi ke tabbatar da adalci a doron ƙasa, kuma adalci shi ya bar duniyan nan take tsaye. Ibn Qudama ya ce wa ada'il haqqi fihi wa lizalika ja'ala Allahu fihi ajran ma'al khata'i. Shi yasa Allah ya saka lada duk da an yi kuskure. Idan alkali ya yi kuskure ba ganganci ba, yana samun lada. Idan alkali ya yi kuskure yana samun lada. Wa asqata anhu hukmal khata'i, Allah yana kawar da wannan hukunci na kuskure ga alkali. Wa li'anna fihi amran bil ma'ruf, umarni wato tabbatar da umarnin Allah, tabbatar da al'amura masu kyau a duniya bai yiwuwa sai ta dalilin alƙalanci. Nusratul mazlum, taimakon wanda aka zalunta bai yiwuwa sai ta dalilin alƙalanci. Wa ada'ul haqqi ila mustahiqihi wa raddu lizalimi an zulmihi. A dalilin alƙalanci ake hana azzalimi ya aikata zalunci. A dalilin alƙalanci ake shirya tsakanin mutane. Wa takhlisan li ba'dihim min ba'din. Ibn Qudama ya jera fa'idoji da dama waɗanda suke tattare da fi kansa alƙalanci, wanda dalilin haka Abdullah bin Mas'ud yake cewa li an ajlisa qadiyan baina isnaini ahabba ilayya min ibadati 70 sana. Da zan zauna in yi alƙalanci, in yi hukunci tsakanin mutane biyu da suka samu saɓani, na fi son haka a kan ibada ta shekara 70. Alƙalanci ɗaya, in ji Abdullahi ɗan Mas'ud, ya fi son shi a kan ibadar da aka yi ta tsawon shekaru 70, saboda falalan alƙalanci. Wannan yana nuna maka cewa babu shakka aiki ne wanda ke da kima. Amma duk da haka Ibn Qudama ya ce wa fihi khatarun azimun, amma akwai haɗari mai girma a cikinsa. Akwai haɗari mai girma, wa wizrun kabirun, akwai zunubi mai yawa, liman lam yu'addi al fihi, wanda bai iya tsaye da gaskiya ba, to babu shakka, babu shakka yana cikin haɗari mai girma. Don haka Ibn Qudama ya ce walidhalika kana salaf rahimahumullah, saboda haka yasa magabata yamtani'una minhu ashaddal imtina, magabata suke ki game da alƙalanci. Idan aka ba wa mutum shugabanci sai ya ki. Ya ba da misali da Khaqan bin Abdullah, wanda ya ba da labarin wani malami da ake kiransa Abu Kilaba, wanda muka yi magana a kai lokacin da aka nemi a naɗa shi alƙalin Basra, sai ya gudu, ya yi hijira, ya bar garin, ya koma Al-Yamama. Da ya je Al-Yamama, nan ma suka gane babban malami ne, suka ce to za a ba shi alƙalanci, nan ma sai ya bar garin, sai ya koma Sham. Da ya dawo Sham, fa'uri da alaƙa ba'iha, nan ma aka yi nufin za a ba shi alƙalanci. Aka ce masa laisa hahuna gairuka, babu wanda ya cancanta ya yi alƙalanci a nan ƙasan gaba ɗaya in ba kai ba. Sai ya ce musu fa anzil al'amra ala ma qultum, abinda kuka faɗa ɗin nan to sai ku hukunci da shi. Ya ce bari ba ku misali abin da ya faru da ni. Fa inna ma masali masalu sabihin, misali na abin da ya auku da ni kamar mutum ne ya shiga ruwa yana ninkaya, yana ƙoƙari ya gudu, ya'ani waqa fil bahari fa sabaha yawmahu, ya dinga ninkaya tsawon wannan yini, fantalaka summa sabaha al-yawma sani, rana ta biyu ya ci gaba da ninkaya, fama ba aidan, ya ci gaba, falamma kana al-yawma salis, rana ta uku, a ce mutum kwanaki uku a jere yana cikin kogi, ya ce fatura da ya dahu, sai hannuwansa suka gaza, saboda haka ba zai iya ba, abin da zai faru da shi shine nutsewa, zai halaka. Wato kenan ya gudu saboda alƙalanci, ya tafi Yamama, can an nemi a bashi, ya gudu ya dawo Sham. To yanzu ba shi ma da inda zai tafi, ce to ku bani, amma ana bashi. Bayan wata 18 Allah maɗaukaki ya amshi ransa. Sun mata'allala, saboda tsabar rashin lafiya a dalilin wannan alƙalanci, saboda wannan alƙalancin da aka bashi ya samu jinya, bai samu nutsuwa ba, ya samu rashin lafiya, ya rasu.
Hijira na da shekara 314, shekaransa 1121 da mutuwa yanzu. Yana Siyaru a Alamin Nubala, mujallar na 14, shafin 474. Don haka Ibnu Qudama ya ce wa kana yuqal a'lamun nasi bil qada'i ashadduhum lahu karaha. Duk wanda ya fi kowa sanin alƙalanci, ilimin alƙalanci, zaka samu ya fi kowa tsananin ƙin alƙalanci. Saboda me? Saboda girman haɗarin da ke cikinsa. Saboda haka yasa shugabanci yake da girma. Malaman farko da yake malamai ne, masana ne, sun san haɗarin shugabanci, ba su ma san shi, gudunsa suke, gudunsa suke, ba su ma san shi malaman farko. Wanda manzon Allah ke cewa man ju'ila qadiyan faqad zubiha bi ghairi sikin. Duk wanda aka naɗa shi alƙali to an yanka shi da wani abu wanda ba wuƙa ba. Wanda malamai suke cewa abin da manzo yake nufi shine wannan mutumin mutuwarsa ta zo cikin wahala, babu sauƙi. Saboda dabban da za a yanka ta da wani abu wanda ba wuka ba, kaga wahala za ta sha. Hadisin ingantacce ne, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3571, da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6594. Malamai suna ba da wannan a matsayin abin misali wanda ke nuna maka hadari na alƙalanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha ma'al qadi ma lam yajur. Allah yana tare da alƙali idan bai yi murɗiya ba. Fa iza jara takhalla anhu. Da zaran alƙali ya fanɗare sai Allah ya rabu da shi, wala zimahu shaitan, daga wannan lokaci kuma shaitan yana tare da shi. Wannan yana Sahihu Targhib, hadisi na 2196. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da alƙalanci, haɗarinsa, a hadisai masu ɗimbin yawa. To don haka yasa malamai suka rubuce-rubuce game da falalan alƙalanci kuma da haɗarinsa, falalan shugabanci kansa da kuma haɗarinsa. Daga cikin waɗannan littafai akwai littafin da ake kiransa Akhbarul Qudat. Yana daga cikin daɗaɗɗun littafai da aka rubuta game da alƙalanci a tarihin musulunci. Littafin Abubakar Ad-Dabbi wanda ake kiransa Al'imamu Waqi'. Littafi ne musamman akan muhimmancin alƙalanci ga al'umma, muhimmancin shugabanci gaba ɗayansa, da kuma falalan alƙalanci da kuma haɗarin da ke cikin shugabancin da kuma shi kansa alƙalanci. Akwai littafin da ake kira Mu'inul Hukam fi ma yataraddad bainal khasmain min al ahkam. To wannan shine malamai sai suka zaɓi mataki mafi sauƙi na alƙalanci, domin da alƙalanci da fatawa hanyar su guda ne. Alƙalanci da fatawa hanyar su guda ne, amma malamai sun zaɓi fatawa a maimakon alƙalanci, sun zaɓi fatawa akan shugabanci. In ka duba tarihi, zamanin al'imamu Malik ba shine shugaban musulmai ba, malami ne kawai mai wa'azi. Zamanin al'imamu Shafi'i ba shine shugaban musulmai ba, malami ne kawai mai wa'azi. Zamanin al'imamu Ahmad bin Hanbal malami ne mai wa'azi, shugaban daban. Waɗannan manyan malamai sun zaɓi su zauna su yi wa'azi, su ba da fatawa kawai, amma duk abin da yake da alaƙa da shugabanci suna tsoronsa. Mai dalili? Saboda haɗarin da ke cikinsa. Akwai bambanci tsakanin alƙalanci da fatawa, kamar yadda ya zo a cikin Almuntaka, littafin al'imam Albaji, mujallar na 5, shafi na 357. Abin da ke bambanta alƙalanci da fatwa, alƙaba'u huwa bayanul hukumu shar'i ma'al ilzami bihi. Alƙalanci shine za a maka bayanin hukuncin shari'a kuma a tilasta maka ka yi aiki da wannan bayanin, shine alƙalanci. Alƙali zai gaya ma hukuncin abu kuma ya ce dole ka yi aiki da shi. Amma fatawa fa, malami zai gaya maka hukuncin abu sai ya ƙyale ka, in ka ga dama ka yi aiki da abin da ya faɗa, in ka ga dama ka jefar. Kaga kenan akwai bambanci. Shi alƙali yana tilastawa, malami ko faɗa zai yi ya ƙyale ka. Allah ya sa mu gane. Saboda haka wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko ita ce kau da kai ma duniya. Kau da kai ma duniya, malamai sun yi bayanin matakai guda uku wanda ya gabata. Wasiya ta biyu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wazhad fi ma inda nasi, ka kau da kai game da abin da ke wajen mutane na dukiya, yuhibbuka nasu, mutane za su soka. Babu wani malami da zai samu karbuwa, Babu wani ɗan kasuwa wanda mutane za su so dukiyansa, su so ciniki da shi. Babu wani shugaba wanda zai yi farin jini cikin al'umma matuƙar bai yi aiki da wasiyar Annabi Muhammad ba. Don haka yasa kake ganin duniya gaba ɗayanta tana ƙyamar shugaba wanda burinsa shine tara dukiyan jama'a. Amma shugaban da ke kau da kai game da dukiyar jama'a ya fi samun karɓuwa wajen mutane. Kai, ba ma haka ba, abin da manzon Allah ya nuna mana shine babu ɗaukaka da wani malami zai samu, babu ɗaukaka da wani shugaba zai samu, matuƙar bai kau da kansa game da dukiyar da take wajen mutane ba. Muddin kana son ka samu ɗaukaka a duniya, ka samu karɓuwa wajen jama'a, to raba kanka da dukiyansu, ka daina sa ido a dukiyan mutane. Ta wani lokaci Allah zai baka karbuwa. Wanda akwai hadisi musamman mala'ika Jibril ya zo ga Annabi Muhammad, musamman mala'ika Jibril ya zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Sahal bin Sa'adin wanda ya ruwaito hadisin da muke sharhinsa na arba'una hadisin nan. Sahal bin Sa'adin a cikin wannan hadisi ya ce, ja'a Jibril alaihi salam ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya zo ga Annabi ya ce masa, ya Muhammad, ishma shi'ita fa innaka mayyitun. Ya kai Muhammad, ka yi rayuwa tsawon shekarun da ka ga dama, komai daɗewa dai za ka mutu, in ji mala'ika Jibrilu. Wa ahbib man ahabbta, ka so wanda ka ga daman ka so, fa innaka mufariquhu, komai tsananin soyayyar ka ga ɗan adam akwai ranar da zaka rabu da shi. Mala'ika Jibril ya ce masa, wa amal ma shi ita, ka yi abin da duk ka ga dama a duniya, fa innaka majziyun bihi, ka dai sani cewa duk abin da kai a duniya a dashe ne, akwai ranar ɗauka, wato shine kiyama. Wato wannan magana ce mala'ika yake wa Annabi Muhammad. Wato hatta kenan akwai nasiha tsakanin mala'iku da annabawan Allah. Mala'ika ya taho don ya yi wa Annabi Muhammad wa'azi, wa'azin da mala'ika yake wa manzonsa kenan. Ya Muhammad, in duniyar kake so to ka yi tsawon rayuwarka, komai daɗewa za ka mutu, komai daɗewa. Ga wannan wa'azi ne na hikima, domin dama an sani duk wanda ke da farko akwai ƙarshen sa ai. Ya ce kuma ka so wanda duk ka ga daman ka so shi a duniya, komi tsananin son ka ga mutum akwai ranar rabuwa da shi. Ya ce kuma duk aikin da za ka yi a duniya yi abinka, Allah ya baka dama, amma dai ka kwanda sanin cewa za a masa kaiya a kai a ranar tashin kiyama. Sannan kafin su rabu ya ce masa, ya Muhammad, bari in gaya maka, sharaful mu'min qiyamuhu bil layl. Darajar mumini a duniya shine ya tashi cikin dare yayi sallah. Wannan shine darajar mumini. Idan mumini yana son daraja ya tashi cikin dare, yana daga cikin falalan qiyamul layl. Duk mutumin da ke kulawa da tsayuwan dare, wannan mutumin baya samun kaskanci a rayuwarsa. Wannan hikima ce da mala'ika Jibril yake karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gaya masa akwai hikimar samun daraja a duniya. Hikimarta ita ce kusantar Allah. Ka tashi cikin dare kana ibada, a dalilinsa Allah subhanahu wa ta'ala zai baka daraja. Ya ce wa izzuhu, buwaya, ɗaukakan mutum shine istighna'uhu anin nasi, idan ya wadatu ga mutane. Idan mutum ya wadatu ga mutane, baka kwaɗayin duk abin da ke hannun mutane, baka kwaɗayin abin da suka mallaka, to wallahi kana da ɗaukaka gare su. Domin shi ɗan adam yana rena ka ne idan ka roƙe shi. Allah ya sa mun gane. Amma da zaran ka kau da kai sai ka zama abin tsoro gare shi. Cewa na koko ba mutum ba ne, baya ma tambaya na. Wannan hadisi yana Hilyatul Awliya, mujallal na 3, shafin 253. Al-Imam al-Hakim ya inganta shi. Haka nan in ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 831, Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 73. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaukakar ɗan adam shine wadatuwarsa ga mutane. Muddin kana son ɗaukaka a duniya, to ka wadatu ga mutane, ka nuna baka buƙatar komi ga mutane. Ai abin ya dace ma da karin maganar Hausawa, inda kwaɗayi da wulaƙanci. Kaga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ya gaya masa, izzuhu istighna'uhu anin nasi wazhad fima inda nasi yuhibbuka nasu.
Ka kau da kai game da dukiyar da take hannun mutane, mutane za su so ka. Amma idan kai kwaɗayin abin da ke hannunsu fa, to wulaƙanci na zuwa ko? Alhassan al-Basri ya ce, la tazalu kariman alan nasi, ba za ka gushe ba kana da daraja a wajen mutane. Aw la yazalu nasu yukrimunaka, mutane ba za su gushe ba suna daraja ka. Sharaɗin daraja ka da ɗan adam zai yi shine malam ta'ata ma fi aidihim, muddin baka ce wane san mun ba. Da zaran ka ce wane san mun, to darajar ka ta zube. In ji Al-Hasan al-Basri, babban malami. Fa idza fa'alta zalika, da zaran kayi haka, istahaqqu bi zalik, yana cewa istakhaffu bika, daga wannan lokaci sai su rena ka. Wa karihu hadisaka, idan za ka yi wa'azi sai a ce kai ko rabu da shi, dukiya yake nema. Wa abgabuka, lokacin suke kyamar ka. Al-imam Ayyuba as-Sakhtiyani, shi ma tabi'i ne, yana cewa la yanbulu rajulu, mutum bai taba samun daraja hatta takuna fihi khaslatani, sai an samu halaye guda biyu a tare da shi. Na farko, al'ifatu amma fi aidin nasi, ya kame kansa game da abin da ke hannun mutane na dukiya. Sannan na biyu, at-tajawuzu amma yakunu minhum, duk laifin da ɗan adam zai maka ka ce ka yafe mar, to wallahi wannan mutumi ka fi shi kenan har abada. Matukar ya maka laifi sai ka ce ka yafe ma wannan mutumi, to wannan mutumi ba zai gushe ba yana ganin ka da daraja. Haka kuma idan ka kau da kai game da abin da ke hannunsa na dukiya, to nan ma wannan mutumi yana ganin darajanka. Haka Sayyidina Umar shi yake faɗa a cikin hudubarsa. Wannan duk yana cikin littafin Ibn Rajab al-Hanbali, Jami'ul Ulum wal Hikam, yana cewa inna tam'a faqrun, kwaɗayi talauci ne. In ji Sayyidina Umar, kwaɗayi talauci ne. Wa inna liya'sa ginan, wadatuwa shi kuma wadata ne, wato ka nuna kai ba ka da buƙatar komai wajen mutane, to wadata ne. Wa innal insana idza ayisa min ash-shay'i istaghna anhu, idan dan adam ya cire tamanin samun wani abu, to sai ya wadatu game da shi wannan abin. Don haka Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa takasaratul ahadisu anin nabi, hadisai sun zo da yawa daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana umurtan mu bil istifafi anil mas'alatin nasi, mu kame kawunan mu game da roƙon mutane, wal istighna'i anhum, mu nuna wadatuwa game da su. Ayar Alqur'ani ta mana ishara, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. In ka gama ibada ka kafu wajen Allah, nan ya kamata a ce ka gabatar da kwaɗayinka. Babu mai bayarwa sai Allah, babu mai hanawa sai Allah. Amma ɗan adam yakan manta. Shi yasa Ibnu Rajab yake cewa Allah ya yi wannan bayani cikin Alkur'ani wurare da dama, yana cewa kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tazaruna al'akhirah. Wannan a suratul Qiyama. Dan adam yana son dukiya ta gaggawa, ita ce duniya, saboda haka ya bar ta ƙarshe, ita ce lahira, da ita ce kuma mafi daraja. Domin idan ka lissafin abin da ke lahira, kamar yadda hadisin manzo ya tabbatar, rahama guda 100 ne. Allah ya ɗauki guda ɗaya ya kawo duniya. Guda ɗayan ma da aka kawo duniya, an ka cancana wannan rahama ne tsakaninmu da dabbobi. Idan duniya ta zo ƙarshe, Allah ya ɗauki wannan rahama guda ta koma gunsa. Shine inna nahanu narisul arda wa man alaiha. Duk wata ni'ima ta duniya, idan duniya ta zo ƙarshe, tana komawa ga Allah, shi zai mallake ta. Saboda haka wannan rahama guda ta dawo wajen Allah, sai ya haɗa da wancan 99 sai ya zuba a gidan aljanna. Don haka idan ana kwatancen daɗi ne, ba a ma kwatanta duniya da lahira. Amma duk da haka ɗan adam ya fi son duniya, wannan dalili ke sanya shi kwaɗayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bal tuhibbuna al'ajila wa tazaruna al-akhirah. A suratul Fajr ya ce wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna son dukiya so mai girma. Sannan wa innahu li hubbil khairi la shadidun a suratul Adiyati. Dan adam li hubbil khairi, abin da ake nufi da alkhairi almali, almuradu hubbul mali. Dan adam game da son dukiya, Allah ya ce la shadidun, mai tsanantawa ne. Wannan shi ke sa mutum nan da nan ya rabu da addininsa a dalilin dukiya, a dalilin kwaɗayi game da dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wasu. Wannan ya sa aka samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da irin wannan hali, kamar yadda malaman tarihi suka yi bayani.
Kuma yanda ya zo cikin hadisai masu yawa, irin su Sauban maulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai suke cewa Sauban har ya gama rayuwarsa bai roƙon ɗan adam komi har ya bar duniya. In ka ba shi, falillahi alhamdu, wannan rabonsa ne Allah ya nuna. In baka ba shi ba, Allah shi ke da damar ya sa bawa ya ba da. Idan baka ba shi ba, baya fushi da kai, kuma bai ma tunanin zaka ba shi, bai ma sa rai akan ka ba shi. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alkawari da shi, yana cewa man ya takaffalli Allah ya tsala nasa shay'an, duk wanda ya lamunta min ba zai roƙi mutane komi ba, a takaffalu lahu bil janna, ni ko na lamunta masa zai samu shiga gidan aljanna. Saubanu ya ce ana ni na maka wannan lamuni ya Rasulallah, na maka wannan alkawari, idan dai zan samu aljanna to na maka alkawari ba zan roƙi ɗan adam komi ba har in bar duniya. Malamai suke cewa don haka Sauban ya ka'u sautuhu wa huwa rakibun, yana kan abin hawansa, dorina za ta faɗi. Fala ya qulu li ahadin nawilni, baya ce ma wani mai komen, sai dai ya tsaya ya sauko ya ɗauki dorinarsa ya hau ya koma kan dabba. Ba zai yadda ya haka ba. Wannan akwai sahabbai da dama waɗanda suke da wannan hali har suka gama rayuwarsu ba su roƙon ɗan adam. Me dalili? Saboda aiki da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato nisantar abin da ke hannuwan mutane yana daga cikin abin da ke sa mutum ya samu soyayyar mutane, sannan kuma ya samu kusantar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi magana a kai sosai a mujallar na 27 littafinsa Majmu'u Fatawa, shafi na 67. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya mana gafaran kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.